Ba sai mu jira zuwa wancan lokacin, yanzu sai mu je zuwa gaba ta gaba na shirin. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyun da za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su wa malam, kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin akan 07061212378. Ana maka Allah, tambaya ta farko tana cewa wato yana da mata ne guda biyu, ya yi ciwo amma ya warke yanzu, su matansa sai suka raba abincin gidan, kowace tana yin nata daban. Yanzu ya raba kwana kamar na da. Cikin matansa guda biyu sai ɗaya ta ce ba ta son kwanan, yanzu ba ta sha'awar namiji. Sai ita ɗaya matar ta ce ita yanzu tana jin tsoro domin ƙawarta ta yi haka sai mijin ya mutu, aka ce ita ce ta kashe shi. Me ya zai yi?
To wannan tambayar taka, bawan Allah, a dukunkuna take. Sai dai kawai in muka dage muka yi mata fashin baki na gaggawa mu ce ma'anarta kamar haka. Da yake cewa yana da mata guda biyu, ya yi ciwo amma ya warke. Wannan ke gwada cewa ciwon da ya same shi ba irin ciwo ne waɗanda ba sa iya warkewa ba ma'aurata ba kamar ƙanjamau. Zai iya yiwa mai yiwuwa irin ciwuka ne waɗanda sukan ragewa ma'aurata kuzari da kuma sha'awa, wanda sai dai kawai a ringa ba shi tuwo da kuma kai masa butar sallah, a gyara masa gado, amma ba wani abin da zai iya yi na mu'amalar aure, kamar ciwon shuga da wasu cututtuka ma da ba a shuga ba. Da yake cewa matansa sun raba abinci, ina fahimtar kamar da yake cewa kowa ta tana nata abincin, kamar wato da sun daina kwana a ɗakin sa, sai ya zamto cewa suna kwana a ɗakunan su ne. Wannan shine abin da zaka iya fahimta daga cikin zancen. Da yake cewa amma yanzu ya warke sun dawo, kamar yana nufin cewa sun dawo kwana a ɗakin nasa ne, sai kuma ɗaya ta ce ita bata da buƙatar ci gaba da zuwa ɗakin nasa don bata jin sha'awa. Wannan ai ba daidai ba ne ba, abin da ta yi ba hakkinta ba ne ba. Allah subhanahu wata'ala ne ya sanya tsarin aure da dokokin aure, kuma tsarin aure ya ce a kwana a ɗakin kowace mace in mata sama da guda ne. Kina da dama ki ce kin ba wa mijinki kwanakin kiki, amma ya zamto cewa da amincewarsa da yaddarsa. In ya zamto cewa da amincewarsa ne da yaddarsa kika yi hakan, to wannan babu laifi, kamar yadda Nana Sauda bintu Zam'a ta bayar da kwananta wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Amma ki ce kawai ke ba za ki je ba, to nan kuma kin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, musamman in shi din yana so, domin hakkinsa ne na wajibi a kanki. Sai ya zamto cewa ki ƙoƙari in kina so ki hakan, ki nemi yaddarsa, in ba haka ba ki haƙura. In kuma kika ce wancan abin ya yanzu ba ki da buƙata, ki haƙuri, ki addu'a, ku zo a zauna a yi zama mai daɗi. Abu ne wanda yake an jima mai yawa ba a tare shi, yasa kika manta da shi, abin zai dawo. Amma ki sani cewa ba hakkin ki ba ne ba. A zancen da wacce take cewa ita kuma tana gudun ta karɓa don ta ji wasu sun irin haka, an kuma ce mijin ya mutu, kuma an ce ita ne ta kashe shi. A amsa a nan gurin, idan waccar ba ta zuwa, mijin yadda miki dole za ki je ke ma, kuma in kika je baki laifi ba. Maganar kuma ya wani ya mutu, dama mutum zai mutu, kuma dole akwai wani dalilin da zai sa ya mutu. Wannan zance ne wanda yake mara kan gado. Bayan da za a yi kawai dan kina kwana a ɗakin mijinki wata ba ta zuwa ke shikenan sai ya mutu. Kawai dai kwanansa ne zo. Kar ku ringa sanya camfe-camfe a cikin al'amuran ku, ku rikita lamuran ku ba gaira babu dalili. Shirme ne wannan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, don Allah malam ai jan hankali ga waɗanda su yin tasbihin sallah da ƙarfi har na gefen su yana ji kuma yana rikitar da na gefen, kuma hakan ya halarta ne?
Eh, gaskiya ne, idan mutum zai yi tasbihi ko zikiri ba a so ya ɗaga muryarsa da yawa, musamman ma idan zai rikitar da na gefensa, kamar yadda wannan matambayin ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ne ke cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Da karatunka da addu'arka da zikirinka, kada ka wato ɗaga murya, kada kuma ka ɓoye, ka nemi wani yanayi wanda yake tsaka-tsakiya, ba ɓoyewa ba, ba bayyanawa ba. Ba a so dai a ce mutum yana zikiri ya ji waransa cewa yanzu yana yi, amma shi ɗin ya yi shiru, kamar yana imajinin cewa yanzu ya ce subhanallah ko.
Ko ya ce walhamdulillah. Amma ɗan ɗagawa kaɗan wanda murya za ta ɗan fito, ba za ta iya wato ruɗar da wanda ke kusa da kai ba, shi wannan ba laifi bane ba. Domin ya tabbata a cikin hadisi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan aka idar da sallah, akan ji masallacin manzon Allah yana ɗan wani gunjin, alamar kowa yana magana, wanda dai ba za ka iya fahimtar wani maganar wani da wani ba, kuma ɗayan baya damun ɗayan. To wannan ba laifi bane ba. Kuma dai ɗaga murya da zikiri, musamman ɗaga murya da sowa, wannan laifi ne kuma ba daidai bane ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin." Cewa ka ambaci ubangijinka a cikin ranka ba tare da bayyanawa a fili da ɗaga murya ba. Imam Suyuti a cikin littafin Jalalain ne yake cewa bi tashaqquqi wa raf'i saut, ba a so a ɗaga murya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ji wasu suna ɗaga murya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kai, ko sauƙaƙawa kanku, kuna kiran ubangijinku ne wanda yake mai ji kuma wanda yake kusa da ku." Suna talbiya, suna ɗaga murya sosai, manzon Allah ke cewa: "Arbi'u ala anfusikum." Saboda haka ɗan ɗagawa kaɗan da ba za a ruɗar da wani ba, ba laifi bane ba. Sannan kuma ɗagawa da ɗaga murya, balle ko masu yin rawa da zikiri ko su yi ringa yin tsalle suna tuma, to wannan kuma su gaba ɗaya sun fita daga tsarin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta uku, idan mutum yana cikin wankan janaba sai ya zo gama jiki da ruwa, shin zai haɗa da ƙafarsa ne ko idan ya taɓa ƙafarsa yana da laifi?
Mun shasha faɗa a cikin wannan shirin cewa shi wankan janaba a kala kala ne, har muka ambaci kala uku, muka ce kuma duk wanda mutum yayi yayi. Daga cikinsu akwai wanda ake kammala alwala a farko kamar yadda ake alwalar sallah. Akwai kuma wanda ake yin alwala amma ba a wanke ƙafafu ne, sai a ƙarshen wankan a yi. Abin da ka tambaya cewa don ruwan ya taɓa kafar, ba wanda ya ce maka ruwan kar ya taɓa mai a kafar, ko ka ringa ƙoƙarin kautar da kafar, ko ka sa leda a gurin ba a so ruwa ya taɓa, ba haka bane ba. Kada dai ka ɗaura niyyar wanke gurin, in ka kammala aka wanke shi kenan da wannan niyyar. In kuma ya zanto cewa ruwan ya fatsa a gurin amma ba niyyar ka zo wankewa ba, wannan ba wani ba komai a kanka. Allah ba zai matsa wa mutane ya takura musu irin haka ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu, da gaske ne idan mutum ya ci nama bayan alwala wai alwalarsa ta karye?
A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ci nama kuma baya sake alwala. A cikin hadisi wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin nama da haƙo da wuƙa a hannunsa, yana yankan nama, da ya ji kiran sallah manzon Allah ya yi zubur, ya miƙe ya tafi ya yi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Abin da kaɗai cikin dangin namomi wanda in ka ci shi dole ka sake alwala su ne naman raƙumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Hurairah da hadisin Samura ibn Jundub cewa manzon Allah sallama ya kasance idan ya ci naman raƙumi sallallahu alaihi wasallama yakan sake alwala. Saboda haka naman raƙumi yana karya alwala, amma naman saniya, naman awaki, tumaki, kaji da sauran tsuntsaye duka ba sa karya alwala dan an ci. In mutum ya kurkure bakinsa shikenan yayi.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, shine yake fama da zuciya, idan ran shi ya ɓaci shi kaɗai sai ya dinga huci, shin ya halatta ya sha ruwan rubutu dan sanyin zuciya, kuma wani aya ne ya kamata ya sha?
Ai ban san wa ya saka shi cewa ya sha ruwan rubutu dan sanyin zuciya ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ne kada mutum ya yi fushi. In ko mutum ya yi fushi, aka ce yayi alwala. Idan yana tsaye ya zauna, in yana zaune ya kwanta, ya canja yanayi, ya kuma bar wannan gurin. Su ne abubuwan da za su kawar masa da fushinsa cikin gaggawa. Su ne manya-manyan abubuwan da suke masu kawar da fushi cikin gaggawa. Sannan kuma mutum ya ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya raba shi da hakan. Don fushi kowa yana yi, ko ne yau na yi fushi, idan ta kama za a yi, amma kada ya zanto mutum siffarsa ce ta gaba ɗaya kullum ɗin sai ya yi fushi, ko kuma shi kawai Abin da aka masa cikin tashin hankali, ɗan adam dole ya fushi wani lokaci. Imam Shafi yake cewa wanda aka sashi fushi bai fushi ba wawa ne. Kaga ɗabi'ar ɗan adam, ko Allah subhanahu wataala yana yin fushi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin fushi, sahabbai suna yin fushi, amma a ce siffar wani, a ce kai wani ya cika yawan fushi, shine ba a so. Kada kuma mutum ya ɗauki wato hukunci in yayi fushi. Su ne manyan manyan abin da ya kamata mutum ya yi wa kansa a tsari da su daga fushi, wallahu alam. Amma maganan ya sha rubutu, ba wanda ya saka shi dama, ba ma wanda ya saka ka sha rubutun, balle ma a hakan harkar fushi, akan komai ma. Idan mutum yana so ya ɗauki Alkur'ani a matsayin magani, kamata ya karanta shi ya tofi a ciki. Bayan Allah, in ka wanke, ai ka wanke ayoyin abinda gashi kuma wannan kana yi wa shi kansa ruwan vaccination, sannan ka zuba wa jikinka. Shine abin da tabbata a cikin hadisi. Jama'a, mu rungumi abin da ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa in tuti'uhu tahtadu. In kuma manzon Allah ne kuka zama kun shirye fa, in kuma kuka yi kaman kanku kun bata. Bayan Allah, ba addini ba a yin su da ra'ayi ko da na gani, ana yin su ne da qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Shin mutum zai iya yin sallar tarawihi shi kaɗai?
Kwarai da gaske, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama sau huɗu kadai ma aka rawaito yayi sallan tarawihi a cikin jam'i, amma duk sauran sallolin manzon Allah a tsawon shekarun da ya ɗauka yana azumi sallallahu alaihi wasallama shi kadai yake. Saboda haka, illa iyaka idan mutum ya zamto cewa bai haddace Qur'ani ba ko bai iya sallah sosai ba, yayi a cikin jam'i yafi, saboda shi kansa yi a cikin jama'ar yana taimakawa mutum wajen samun sauƙi nauyin wannan sallar, musamman mutumin da yake bai da rabo na ilimi da yawa. Amma wanda yake da Qur'aninsa da hadisinsa, shi in yayi kayansa a cikin gida ba wanda ya hana shi. In ma bai iya haddacewa ba ko ya ɗauka ya karanta, in ya iya karantawa hakan ya fi. Amma kuma a cikin hadisi ma zo a cikin hadisi manzo Allah yake cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Duk mutumin da ya tashi yayi sallah a bayan liman har liman idan da sallah, kaga nan ko falalan bayan sallah a bayan liman, za a rubuta masa kamar ya ɗauki tsawon daren ne yana sallah. Wanda ya sallah shi ɗaya ba shi da wannan falala, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai, a taya ta da addu'a Allah ya shirya mata yaranta, Allah ya ƙara mata ƙarfin imani ita da mijinta da kuma yaranta.
Baiwar Allah, mun ji mun kuma ce miki amin, amma da kin haɗa da mu mu yanda kike da buƙata a kan irin waɗannan abubuwan haka muke da buƙata. Ba wani wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce shi yanzu ya kai magariyar tikewa, ba shi da buƙatar neman shiriya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Baiwar Allah, ki sani cewa addu'ar da zaki yi wa ‘ya'yanki tun gabanin ki haife su da roƙon Allah ya baki nagari yana da tasiri wajen abin da zai faru da tarbiyyar yaranki. A cikin hadisi manzo Allah ke cewa idan ɗayan ku zai sada iyalinsa, yake cewa, yace bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana mimma razaqtana, cewa Allah ka nisanta mu daga shaydan, ka nisanta shaydan daga abin da ka azurta mu. Idan Allah ya kaddara aka samu ciki a wannan saduwa, lam tadurruhu ummu sibyan. A cikin wani hadisi da malamai suka yi saɓani akan ƙarin isnadin, ya ƙarin lafazin cewa uwar yara ba za ta same shi ba, wanda malamai suka ce wata cuta ne, wasu kuma suka ce a wani hali ne da ke sa mutum kaga ya ragwargwaje, ya zamto wato kamar wani tambalalle, kamar dai zai haka zai kan taimaka wajen tarbiyyansa. A cikin hadisi manzo Allah sallama ya ce kowane yaro da aka haifa, face lokacin da ya yi ƙoƙarin fitowa sai da shaidan ya yi ƙoƙarin tsawalin, tun daga lokacin zai fara latsa shi. Shi ake cewa shine abin da kake jin yaro yayi na kuka. Aka ce wanda kadai hakan bata same shi ba shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mahaifiyarsa Maryamu binti Imrana. Suka ce saboda dalilin addu'ar da mahaifiyar Nana Maryamu ta yi wa zuriyarta cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Da Allah ya karɓa addu'ar sai ya zamto cewa Allah ya tayar da su tayarwa mai kyau. Shine malamai suke cewa kaga tarbiyya ko kana yi sai kana haɗawa da addu'a. Da yawa daga cikin mu ba ma damuwa da yi wa yaran namu addu'a. Sannan kuma mu a karan kanmu mu zamto mutanen kirki, domin yaro yana Koyi da abin da ya ga ubansa yana yi. Wa yansha'u nashi'ul fitiyani fina alama kana awwadahu abuhu. Idan kai mutum ne mai yawan sallah, za ka ga yaronka ba sai an ce masa ba, za ka ga ya fara sallah. Kamar yadda in kai dan sigari ne, wata rana za ka ga yaronka ko da kara yana gwadawa, yana so ya gwada yadda babansa yake zuƙa taba. So kaga ka ce daga baya in yaronka ya fara shaye-shaye ya yi laifi, ina ya koya a hannunka ya koya. Haka nan ba abin da yake takaici irin yadda na ga iyaye suka mai da kallon drama a gurin tsakanin yara a gidajensu a matsayin ba komai ba. To da ke da yaran naki hakan nan, inda kike ganin kamar shaƙatawa ake, su waɗanda suka zo da wannan abun akwai manufarsu. Su kansu yan drama ba suna cewa su ma suna yin tarbiyya wa mutane ba ne ba? Eh, suna tarbiyya. Ba abin da ake nufi tarbiyya shine koya wa mutane wannan abun. Wannan abun da ake gani na an caka wa miji wuka, na cewa an yi faɗa da kishiya, na magana cewa an saci kuɗin miji, na magana an shakata, an yi kaza, duk haka ake koya masa. In ba za ki ba, ki bari maiwa da in yaron ki ba za mu gane wannan illan ba sai nan da shekaru da yawa. Domin daga shekaru 10 ko 20 zuwa yanzu, a lokacin da aka samu bunƙasar wato satellite a tsakanin mutane, yanda kallo ya fita daga ƙasa ya dawo zuwa sai ta yi abin tauraron ɗan adam. Yanzu kuma gaba ɗaya ya koma social media, ya musamman YouTube. Za ga yanzu nan ne ake bibiyan series na wasu dramomi. To abin da zai biyo nan gaba na shekaru kaɗan abin tausayi ne. Ya kamata mu yi wa kanmu wato lahaula, mu sanya wa yaran mu rigakafi, don mun rigaya mun dasa musu tarbiyya. Don in dai akwai wannan tsarin, ko da kin kai maka yarinyar ki islamiyya, kin kai shi a makarantar hadda, ina bayar Allah, sau da yawa akan samu wanda su ga kayan ilimi. Shi yasa za ga wani lokaci in ku tafiya sai ga wani niga kawai sai ya wuce gaba, sai ka ji kira'a mai kyau, sai ka ya haka, eh, bai waje makarantar islamiyya ne amma bai samu tarbiyya ba, sai zama dan iska, amma ga kira'a ba a bakinsa. Mu kiyaye, abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske. Lamarin tarbiyya ba abun wasa ba ne ba. Hanyoyi da yawa ya kamata mutum ya bi. Ko wato labari kake na cewa mun yi harka kaza, mun yi cuwa-cuwa, yadda yake yanzu, yadda dan siyasa yake gani a ƙofar gidansa ake cuwa-cuwa ake haka fa, yaron wallahi zai tashi. Duk abin da baka so yaron ka ya tashi, kar ka aikata a gabansa. In kuma ka aikata, automatically, ko baka ce ka yi ba, sai ya koyi da kai. A je zuwa Allah ya kiyashe mu. Saboda haka dole abin sai mun hada da addu'a.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta takwas, shi soja ne ya kashe mutane da yawa, to an ce direba idan ya kashe rai zai yi azumi, to shi ya matsayinsa?
Kai soja da ka kashe mutane, ka kashe su akan menene? Idan ya zamto cewa aka ce maka aikin soja halal ne, kuma a yanayi ya saka kuka je kuka yi operation, musamman abin da yake tsaro ne ga ƙasa, abu ne da yake wato taimakawa ne ga zaman lafiyar ƙasa, abu ne da yake faɗa ne da wanda suke ɓata gari. Misali, idan ka kashe ɓata gari kuma saka aka yi, kuma kai ɗin ka bi ethics da ƙa'idoji, ba wani abun da ke kanka, don wannan ka kashe ne da sunan mai hukuma. Amma idan ya zamto cewa kai ɗin ma ka wuce gona da iri, ko ka yi zalunci, ko ka taɓa wanda ba a ce ka taɓa ba, ko ka kashe wanda ba a ce ka kashe ba, dan dai kawai ba za a ƙirga albarushin da aka baka ba, to wannan kuma hukuncinka da wanda ya kisan kai daidai ne. Wanda ya kashe sama da rai ɗaya ko kowace rai sai ya mata azumi bayan ya biya mata diya. Wannan in an kama ka kenan, baka ba ana nan ko kai azumi akwai hakki akan ka har zuwa kiyama. Diya ko a yanzu ta kai naira miliyan 700 da wani abu. Saboda haka kaɗan ta rage a biliyan ga wata mala. Su kaga ya kusan albashin mutanen Albarka Rediyo na shekara guda. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta tara, a baya ya ɗauki abin da ba nashi ba, sai yanzu ya yi nadama ya daina. Malam, ya zai yi yanzu?
To in shi abin na nan, sai ka mai da wanda ka san ka ɗauka ta hanyar kai tsaye ko ta hanyar ɗan waken zagaye, ba direct, indirectly ko impliedly ko indirectly ko by proxy. You have many abunan ways to me refund to abunan ka maida wa mutum abin da ka yi na kuɗi ne ko wani abu ne. In kuma ya riga ya tafi baka da shi, in zaka iya neman yafiya a gurinsa, sai ka nemi yafiya. Amma kuma in ka ga cewa yafiyan zai haifar maka da wani barna mai tarin yawan da sai an gwammaci kiɗa da karatu.
To a irin wannan gurin sai ka ta yin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka in baka da shi gaba ɗaya. Abin da yasa aka ce kai addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, wannan ladan addu'ar mai yiwa idan aka je ranar alkiyama aka ci kume, aka ci kume ka, wannan ba zai sa hakkin sa ya faɗi ba. Amma idan kai wasu ibada, sai a dinga ɗiba daga wannan ibadar a dinga bashi, sai ya zamto cewa kai ma ka san cewa kana ibada ne guda biyu, da wanda za a wato a ɓangaren hakkin Allah, Allah zai yafi, amma sai ka ringa ƙara azama wajen sallah, a cewa atbi wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, cewa sai zamto in kai mummuna ka biye shi da kyakkyawa. Alladhina tabi'una sayyi'atal hasanata, wanda suke bin kyakkyawa da mummuna, ba Qur'ani ba ne ba, ka gane ko? So waɗannan su ne wanda suka yi tuba, tuba wanda yake mai cikakke, wallahu ta'ala alam. Amma in dai hakkin Allah ne, in ka dage da tuba, Allah zai yi maka gaba ɗaya. Saboda ana nufin cewa in kai salloli da yawa, wanda in ba da baka da wannan laifin, kaɗan yan kaɗan naka ne. Amma in ka san kana da wannan laifin, maimakon kai biyar sai kai 10, sai zan cewa kana da zabin wannan abun na ranar alƙiyama wanda za a ba wa mutane, mutane su kiyaye. Ko da aka ce idan mutum ya saci dukiyar jama'a, ma'aikacin gwamnati ne, in ba shi da abin da zai maida, to ya yi ta addu'a. In kuma yana da abin da zai maida, to in yana ganin maidawa za su iya ja masa wani wata matsala ko kilo zai jawo bau, sai aka ce yayi sadaka. Abin da ake nufi da yayi sadaka, sai zamto cewa wani ladan sadakar sai a ɗiba a raba wa mutane wanda a maimakon hakkinsu da kaci. Shine fa abin da ake nufi, ba wai shikenan kaci a banza ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Lokacin wannan zango ya riga yayi, amma bari mu karkare da tambaya ta ƙarshe. Shine aka saka masa suna amma bai taɓa jin irin mai sunan ba, kuma ba daidai ake faɗa ba, kowa da irin yadda yake faɗa. Da ya tambayi mahaifinsa sunan, sai ya ce wai sunan malamin Annabi Musa aka saka masa. Karuru ake ce mai, wasu kuma Kariru, wasu kuma wato Kururu suke cewa. Dan Allah malam, zan iya mayar da sunan Kabiru?
To farko dai tukuna ni ba san sunan malamin Annabi Musa ba, wani malami na cikin malamansa. Malaminsa da muka sani kawai shine Yusha ibn Nun, ko haka ne? Ibn Khidr kai ina ta wannan abokin tafiyarsa ne ko? Ai ba, astaghfirullah, abokin tafiyarsa ne Khidr, wanda Allah ya ba da labarin sa suratul Kahfi: wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa lam najid li mahlikihim maw'ida, wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdiya huquba. Yanda Allah ya ba da labarin a cikin Alqur'ani shine Khidir wanda ya zo a cikin hadisi da wannan suna, shi ma ba a cikin Alqur'ani ya zo ba, amma wani Karuru ko Kariru ko Kururu, wani abu ma kamar Hausa ne, ba san shi ba. Dan na ce ba san shi ba baya gwada cewa babu. Amsar ita ce me? Ban san shi ba, amma abin da na sani shine bai dace ba mutum ya sa wa kansa wani abu na daban wanda zai ringa jan hankalin mutane, ya fito da shi a matsayin wani na daban, irin abin da kiransa shuhura ko sunan shuhura ko libasu shuhura ko wani abu da zaka zamto ordinary, kuma ba wani abu ne wanda ke sunna ka rayar ba, kawai dai dan ka fito daban ne. Ba a son haka a musulunci, ba a son haka a musulunci. Kuma mutum zai iya canja wa kansa suna ƙwarai, za ka iya canja wa kanka suna dan mahaifanka sun sa maka suna. Idan ya zamto sunan ba daidai ba ne ba, za ka iya canja wa san kanka suna, domin ba mu ji ko ɗaya cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam canja musu suna sai da suka nemi izinin iyayensu ba. In dai ba daidai ba ne ba, sai a gyara, ba sai an jira an nemo izinin iyaye ba. Amma abin da ya kamata shine a tabbatar da cewa din ba daidai din ba ne ba. Manzon Allah canja wa mutane suna da yawa. Wani sunansa Shihabu ya mai da sunansa Hisham. Manzo Allah ya mai da sunan wata Barra ya mai da ta Zainab, haka nan da yawa. Wallahu ta'ala a'lam. Ko ba sai an yanka rago balle a taru, balle a bawa liman kuɗi na ɗaurin na suna ko kuma na addu'a. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kan mun zo ƙarshen zango na biyu, za mu shiga zango na uku inda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku akan 08068240038.
يا إيمانا وموعظة بالجهالة قد خابت مساعينا. ويزرع الورد فينا والرياحينا.
Wa alaikum salam, me tambayar ka?
Tambaya nan ita ce, ya halarta mutum ya kafa hujja da kamar karatun da ya ji a wurin wani malami, ko da bai san ɗin malamin da menene ya dosa ko da wasu hadisai ko wasu ayoyi, ya kamata mutum ya kafa hujja da shi ya saka ma wa'ansu domin
Ya danganta ne ga matsayinka kai a ilimi. Ba kowa dama Allah ya ɗora wa abin ya ɗora wa nauyin sa ya zamto malami ba. Shi ita maganar malami a karan kanta ba hujja bace ba. Maganar da kyau, maganar malami kowane ne shi a matsayin ta ita karan kanta ita ɗayanta ba hujja bace ba. Hujja ita ne Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ijma'i ko kiyasi ko wani abu da malamai suka amince da shi kamar mazhabar ta Malikiya, al-istihsan, al-istishab, saddu dhari'a da makamantansu. Amma ita maganar malami kowaye shi sai an nema mata dalili. Saboda haka ya danganta. Shi yasa za ka ga kowa malami yana ba da fatawa sai ya ce maka wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan abin na faɗa. Yanzu muna ta yin amsa tambayoyi a wannan shirin, duk wata gaba sai ka ji mun karato wani abin da muka sani na Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya zamto wannan amsar ta zamto cikakkiya, don zancen ka malami kai karan kanka ba hujja bace ba. Shi yasa malami ya faɗi san zuciya babu aya ba hadisi sai a bar masa kayansa. So amma gama garin mutane waɗanda ba za su iya gane komai ba, kuma ba su ma san hujjar ba da yaya za su, wani ma ba zai iya gane cewa abin da ka kawo ko Qur'ani ko hadisi ba ne ba. Duk malamin da kake ganin sa malami kake kyauta masa zato, tsoron Allah sa ya bayyana maka, zaka iya dogaro da zancensa in ya ce maka halal ko haramu. A irin wannan yanayi idan yayi ƙarya ko yayi son zuciya, duk abin da ka je ka aikata sakamakon abin da ya faɗa, to fa nauyin shi zai ɗauka. Shi yasa ake so malami mutum ya zamto cewa akwai malami tare da shi wanda yake ya amince da shi, yake wato tambayar sa addinin sa, kamar da Imam Shafi'i, yanda Imam Al-Baihaqi cikin Manaqib Shafi'i ya rawaito cewa kada mutum ya zauna a wani gari ko wani gurin da babu malamin da zai bashi fatawa kan addinin sa, ko kuma likitan da zai faɗa masa bayani akan lafiyar a jikinsa. To irin wannan kenan galibi irin wanda za a ce masa muƙallidi, wanda kawai shi zai dogara ne da abin da malamin ya faɗa. Da ma kamar ɗalibin ilimi, duk wani abin da wani ya faɗa yana buƙatan ka wato girgije da dalili, dan ya zanto cewa li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, me tambayar ki?
Barka, sannun ku.
Yawa, me tambayar ki?
Yawa, tambayar shi ne, idan mutum misali yana da ciwo a ƙafa, ciwon da ba a so ruwa ya taɓa, zai yi taimama ne kawai ko kuma kawai ya tsallake ƙafan ne ya ba zai wani?
Idan zai iya wato gewaye shi, taɓa gurin da ruwa zai iya taɓawa, shine abin da ya fi kamata. Domin idan mutum yana da larura, kuma da larurar da ba za ta iya sa ya nisanci gaba ɗaya ba, ba dole ne sai ya nisanci gaba ɗaya ba, ɗan abin da zai iya yi iya ya aikata shi, ɗan abin da ya rage zai iya yi ya aikata shi. Misali kamar mutum ne ya zamto ba zai iya sallah a tsaye ba, yana sallar sa a zaune. Saboda haka lokacin da yake zaune, a lokacin yake imajinin kamar cewa yana tsaye ne, ya ɗaura hannunsa akan ɗaya akan ƙirjinsa kamar yana tsaye, amma kuma ba zai iya tashi ya ruku'i ba. Amma kuma da an ce masa ya murgina ya ruku'i sujada zai iya yi. Mutum ba zai ce to shikenan, tun da dai yanzu ba sallar nake a tsaye ba, bari in yi sujada ta da ruku'i na haka ta hanyar nunawa. In dai zaka iya yin sujada ka yi, in zaka iya ruku'i ma ka yi, in zama ne kawai ba za ka iya ba. Hakan nan wanda yake da ciwon ƙafarsa, in zai iya taɓa wani gurin da idan an taɓa shi da ruwa babu abin da zai iya sa masa, ko zai iya kewayewa, in ko kuma ba zai ji kamar an masa susa ba, wannan shi da likitansa sai su shawara, in hakan zai iya yi sai ya yi. Amma ya zamto cewa zai iya wanke wani guri, kamar a ce ciwo kafa ɗaya ne take da ciwo, ɗayar ba ta da ciwo, ai ba zai ce ba zai wanke ɗayar ba dan ɗayar ne ita ma ba ta da ciwo, tunda an tashi wankewa duk biyu ake yi. Ko a ce misali ciwon yana ɗan kan idon sawunsa ne, amma ga sauran tafin sawunsa zai iya shafa masa ruwa kuma ba zai ji wannan abin ga matsayin susa ba. In ya ƙi, yayi laifi. Abinda kawai ake ya zamto ya kamata mu sani, mutane su sani cewa a shari'a idan kana da wani abun da yake larura ne, sai ka ce kai babu ruwanka da larura, da za ka ce sai ka yi yadda shari'a ta ce, kuma an ce ma ga larura fa, sai kuma ka je kai sai ka jawo wa kanka a wani yanayi, ko a ce ciwon ya ruru har ya kai ka zuwa ga mutuwa, to anan gurin kai ka kashe kanka. Ka san irin haka ya faru a wata tafiya ta haɗa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin su yana da gyambo a jikinsa, janaba ta kama shi, sai ya tambayi, sai aka ce a tambayi wasu daga cikin wata sahabbai, sai suka ce masa ai dole sai ya wanke har kan ciwon. Sai ya wanke kan ciwon, da ya wanke ko sai ciwo ya ruru sai ya mutu. Sai aka zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka cewa qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah su ma ya kashe su. Kuma ne ko da ce wannan wato addu'a ce ta gwada ɓacin rai ko yace halla sa'alu idza lam ya'lamu, me yasa ba su tambaya ba in su ba sani ba? Innama su'alu shifa'ul ai. Manzo Allah ce ai tambaya ita ce maganin jahilci. Kaga yanzu mun faɗi magana sai muka kawo ta dalili kamar daidai da tambayar. Abin da muka faɗa cewa duk da magana fatawa aka yi sai an kawo mata mai dalili dan a haɗa ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ai ba malami kake yi wa biyayyar ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake yi wa biyayyan. Shi yasa aka ce maka abu kaza halal, sai a ce ka gazo ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi manzon Allah biyayya ne kuka zamto shiryayyu, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. A gurguje, mai tambayar ka? Na. Mene? Eh. Eh.
A ga wata tana nan a matsayin amaryarka ko uwar gidanka ko kilishi, lafiya kalau. Duk abin da mutum ya kudurta a zuciyarsa matuƙar bai aikata ba, a Allah baya kama shi da shi, kuma ba a ɗaukansa a matsayin yayi. A cikin hadisi kaji dai haka ake yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah tajawaza an ummati ma haddasat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah madaukakin sarki ya daga kafa wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan duk abin da suka tattauna da ransu, suka kudurta a ransu, matuƙar ba su aikata sun furta ba ko ba su aikata da hannunsu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji zancen kenan. Saboda haka ke ba kyauta ba, ai ke ne baki da mutuncin da kika cewa iyayen mutum mijinki ba su da mutunci. Cin zarafi da cin mutunci ya kai ƙololuwa. Ke da aka ce da ana umartar wani ya sujada, da an umarce ki kiwo mijinki sujada, kuma ya zamto cewa yanzu cin zarafin ya tashi daga kansa har ya kai zuwa ga ƙololuwan daraja a gurinsa. Iyaye, kina so ki zauna lafiya, kina so ki gaba da ganin mutuncinki, bai to ba iyayensa kika zaga ba marasa tarbiyya, kin zagi iyayenki ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya tsine ma wanda ya tsine wa iyayensa. Suka ce yaya za a yi mutum ya tsine wa iyayensa? Sai manzon Allah ce wanda ya zagi uban wani nasa ya zaga, shi ma wancan ya lama shi kenan nasa ya zaga. To kada kuma ku ce mun jibga zancen a ɓangaren mata, duk da cewa namiji ne ya tambayar. Kai ma da zaka zagi iyayenta, wallahi ba iyayenta ka zaga ba, na ka zaga bar mutunci, sai a kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Ku tare mu a wani mako ranar Lahadi idan Allah ya kan mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 07061212378. Abdulaziz Garba shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki. Godiya ta musamman ga babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Gwiwa ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.